Wani daga cikin layin da ake magana a rediyo ya zo ya ce in ba a ba wa alƙalai kuɗi ba shari'a ba za ta yi kyau ba. Wannan ya kamata su kansu alƙalai su ɗau hukunci akan wannan maganganu, saboda wannan maganganu ɓatanci ne ga alƙalai, ɓatanci ne ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa.
Ba mu ji daɗin abin da Tanka Galadanci ya yi ba ko ya yi magana a kai ba, kuma ba da yawun 'yan midiya na jihar Kano na Kwankwasiya ba, ba da yawun gwamnatin jihar Kano ba, kuma gwamnatin jihar Kano ta fito ta yi magana a kai ba da yawunta Tanka yi wannan magana a kan shari'a da ake yi a wannan jiha tamu da jam'iyyar APC da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba. Babu yadda za a yi alƙalai waɗanda suke wannan shari'a suka faɗa suka ce akwai mutanen da suka zo suna so su kawo musu cin hanci, amma suka yi musu gargaɗi, suka yi musu warning, su ba abin da suka zo yi kenan ba, su ba cin hanci suka zo karɓa ba, su ba rashawa suka zo karɓa ba. Amma wani daga cikin layin da ake magana a rediyo ya zo ya ce in ba a ba wa alƙalai kuɗi ba shari'a ba za ta yi kyau ba. Wannan ya kamata su kansu alƙalai su ɗau hukunci akan wannan maganganu, saboda wannan maganganu ɓatanci ne ga alƙalai, ɓatanci ne ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Kuma mun faɗa, mun ƙara faɗa, akwai gurɓatattu a cikin wannan layi na tafiya namu na gwamnati. Ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa, kuma za ka yi ta ganin suna ta fitowa, kuma addu'a ce take fito da su, suna bayyana aƙidarsu, turo su aka yi su ɓata gwamnatin Abba Kabir Yusuf, su ɓata gwamnatin jihar Kano.
Wato tun da kun san su, me yasa ba za ku fito da su domin ita ma kanta gwamnatin ku ƙara haska musu kuma al'ummar jihar Kano su gane su ba?
To abin da nake so in gaya maka cewa yanzu idan ka fito ka ce da wane maƙiyi ne, sai a ce baƙin ciki kake masa, hassada kake masa, ba ka so ya ci gaba. Amma ita da kanta siyasar da addu'a za ta fito da shi, maƙiyi ne ko masoyi ne. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, mu 'yan gargajiyar Kwankwasiya ne. Tun DPN yau shekara 20 da wajen 5 ko 6, ban taɓa yi Kwankwasa rawa ba, ban taɓa yaban wani in ba Kwankwasa ba, ban taɓa tafiya layin wata jam'iyya ba in ba layin da Kwankwasiya take bi ba. Amma yanzu idan ka zo ka ce wannan ba namu ba ne, to sai ka ji ana ta surutu baƙin ciki kake masa. Ba harka ce ta baƙin ciki ba, harka ce ta ba kowa ne zai iya tsayawa tsayin daka irinmu ba. Billahi azimu, da yawa mutane idan da ba mu ci gwamnati ba, ba za su biyo mu ba. Mu kuwa da gwamnati babu gwamnati muna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, saboda muna da abin kanmu, muna da sana'a, ba a zaune muke ba, ba zaman banza muke ba. Shi yasa suka ci shekara 8 ɗinsu 'yan gandujiya, ba wanda ya taɓa ganin mun tunkare shi, ba wanda ya taɓa ganin mun je wajen gwamnati mun ce a taimake mu. Kuma yanzu Abba Kabir Yusuf ya karɓi gwamnati, za mu bar gurɓatattu a ciki, bacin ba su yi mu ba, ba su zaɓe mu ba, kuma ba su suka yi mu ba, Allah ne ya yi mu da talakan jihar Kano, kuma mu ƙyale su, wallahi ba za mu saurara musu ba. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ɗan aljanna, mai sanya taimaki al'ummar jihar Kano, talakawan Kano, a yi bincike akan wannan magana da Tanka Galadanci ya yi, akan wannan magana akan shari'an nan da yi, saboda alƙalai sun fito sun yi magana akan magana cin hanci da rashawa, shi kuma ya zo ya ce sai an ba su tukunna ma shari'a za ta yi kyau. Lalle a bincika kuma a ɗau mataki, kuma ya zamanto tsarin Kwankwasiya haka yake, tsarin Abba Kabir Yusuf haka yake. Mu ba ma daga cikin masu cin hanci da rashawa, kuma ba za mu yi wannan tsari ba, kuma Allah ne ya ba mu mulki, shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake kwacewa ga wanda ya so. Allah shi ya ba mu, ba ma shayin kowa, ba ma tsoron kowa, yadda ya danka mana shi zai ɗorar da mu mu ci gaba da mulki a jihar Kano. Ai sun ce ba za mu iya ba, sun ce ba za mu karɓa ba, sun ce ba wanda ya sa.
Sun ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, sun ce yadda suka dama haka za mu sha. To mu mun dama, kun zo kun ce za ku sha da mu. To kaga.
Babban Alhaji, ana cewar duk lokacin da ka zo wannan fili magana kake kai tsaye akan abin da ya shafi gwamnatin ku, ba ka duba abin da ya shafi talakawa baki ɗaya. Ga shi a ɓangaren gwamnatin tarayya an yi naɗin ministoci, sannan kuma ga abin da jihar Kano ta samu. Wanda ana gani da su za gwamnatin ku ta jihar Kano za ta haɗu domin ciyar da Kano gaba, duk da ba ku ne kuke mulki a matakin tarayya ba. Mu ji ka ce komai game da wannan ba.
Kullum ina faɗar wannan kalma kuma ita ce a zuciyata. Yanzu ba ca suka ce Ganduje ya tattara 'yan majalisarsa ya ce abu gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba? Ai ya san ita ce ɗorarriya, ya san ita ce ta taimakon talaka. Ya san mana.
Wai saboda so yake a ciyar da Kanon gaba baki ɗaya.
Yo, ai ba wani ci gaba lokacin da yake shi ya ci da kanan gaba? Ai shi bai ci da kanan gaba ba.
La'alla lokaci ne ya ƙure mai, shi ne yanzu yake so.
Malam, barin gaya maka, tsarin Kwankwasiya na talaka ne. Tsarin jam'iyyar NNPP na talaka ne. Tsarin Rabi'u Kwankwaso na talaka ne. Tsarin Abba Kabir Yusuf na talaka ne. Ka biyo tsarinmu in dai so kake a taimaki talaka, kuma ka ga in Allah ya da sakamako mai amfani mai kyau.
Amma talakawan jihar Kano su ma suna daga cikin masu koka game da tsadar rayuwa da ake ganin gwamnatin tarayya ce ta warwaro da shi ɓangaren cire wasu abubuwa kamar su tallafin man fetur. Gwamnatinku a matakin jihar Kano wane ƙoƙari take wurin ganin an sassautawa al'ummar jihar Kano?
Na faɗa, na ƙara faɗa, ba na goyon bayan wannan abin da gwamnatin tarayya take. Lalle muna roƙon gwamnatin tarayya ta sassauta wannan tsadan mai da ake ciki a Najeriya. Gwamnatin tarayya, ki sassauta tsadar abinci. Gwamnatin tarayya, ki sassauta tsananin da ake ciki a wannan ƙasa tamu. Wallahi in ba mu faɗi gaskiya ba, Allah ba zai ban mu ba. Kar ka ji tsoron wani, kar ka ji shayin wani, shi Allah shi yake kare bawansa. Duk abin da ka tsaya gaskiya, wallahi Allah zai ci da kai rayuwa ta gaba, kuma rayuwarka za ta yi kyau. Tinubu, Allah ya baka gwamnatin ƙasar nan, muna roƙonka a tausaya wa talaka, a taimaki talaka. Yadda talaka yake tsanani a cikin wannan rayuwa ta ƙasar nan, a taimaki talaka ya zamanto talaka ya farfado daga cikin halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu da yadda Allah.
A cikin wannan makon da muke ciki akwai ziyarar da Wazirin Adamawa a tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya ya kai wa Madugunku. Shin ana gani wai kamar ko Madugu ne yake shanshana jam'iyyar PDP, me za ka ce game da haka?
To ai sun faɗa irin waɗannan kalmomi, sun ƙara faɗa irin waɗannan kalmomi, waɗanda suke ganin Kwankwaso ne yawa Atiku Abubakar laifi, to sun gani. Atiku Abubakar ya tashi ya kai ziyara gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, sun gaisa sun gana. Kuma shi ma shugaban ƙasa ya kirawo Rabi'u Kwankwaso, sun gana a Bila, sun tattauna. Wannan yana nuna maka gaskiyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan yana nuna maka tsayawa tsayin daka na a taimaki talaka ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan yana nuna maka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah shi ke masa jagora, Allah shi yake masa iso, Allah shi yake masa kariya. Kuma duk mutumin da yake son a taimaki talaka, in dai son talaka kake a Najeriya, to sai ka ziyarci Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna yaba masa da ya ziyarci Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana so a haɗa kai a taimaki talaka. Kuma muna ba gwamnatin tarayya ƙarƙashin Tinubu shawara, shi ma ya yi ƙoƙari yadda Allah ya ba shi wannan mulki. Duk abin da Allah zai wa Tinubu a duniya ya masa, duk arzikin da yake nema a duniya Allah ya masa, baya neman komai illa ya gama da duniya lafiya. To ka taimaki 'yan ƙasa domin ka sake gyara tafiyarka, kuma ka sake gyara lahirarka, domin ka tafi wajen Ubangiji salin alin na irin gatar da ya maka a wannan duniya ta.